Fitaccen ɗan wasan barkwancin nan wato Ali Artwork, wanda aka fi sani da Maɗagwal, na ci gaba da shan suka tare da caccaka a bisa baɗakalar Kwankwasiyya. A yau ma dai wata budurwa mai suna Hauwa'u Faruk, 'yar social media, wacce ta bayyana cewa gaskiya Ali Artwork ba shi da zuciya. Kamar dai yadda kuka sani, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan social media mai suna Hauwa'u Faruk Ibrahim ta ce a rayuwarta ba ta taɓa ganin mutum mara zuciya irin Ali Artwork ba. Jarumin barkwancin wanda aka fi sani da Maɗagwal na ci gaba da shan suka ne kan irin tsalle-tsallen da yake yi a siyasa, da shi aka yaƙi jam'iyyar NNPP kafin zaɓe a Kano, amma ana bayyana Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe zaɓe, ya kasa zaune ya kasa tsaye, inda yake ta ƙoƙarin cusa kansa a tafiyar Kwankwaso da Kwankwasiyya, wanda ya watsar da shi a baya tare da yaƙar tafiyar Kwankwasiyya da cin mutuncin 'yan Kwankwasiyya, musamman ma a shafukan sada zumunta. Hakanan kowa ya san da cewa shi ma na hannun daman gwamnan jihar Zamfara ne a jihar Matawalle, amma tunda Matawalle ya faɗi zaɓe ya fara tallan sabon gwamnan jihar wanda ya kada Matawalle ɗin. Shin ko kuna ganin cewa duk da haka ya kamata a ce Hauwa'u Faruk Ibrahim ta bayyana shi a matsayin mara zuciya? Sannan muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a ce 'yan Kwankwasiyya sun yafe masa kamar yacce yake ta roƙa sa da su yafe masa su kuma amshe shi a matsayin sabon ɗan Kwankwasiyya?